الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Babu godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine darasin mu na 42 insha Allah a jerin karatun littafin Al-Jami' as-Sahih Al-Musnad Al-Mukhtasar, wanda aka yi sani da Sahih na Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 24 ga watan Al-Muharram da 446 da 47, daidai da 19 ga watan bakwai a lisahin yan miladiya suka ce tana da shekara 2025. Muna da cikin Kitabul Haidi, za mu tashi babi na takwas, babu alistihada, babin da yake magana game da jinin rishin lahiya. Ya gabata gare mu a baya cewa mata nau'ukan rishin lahiyar da suke yi, nau'ukan jinin da suke yi, nau'ukan jini guda uku ne. Akwai jinin al'ada, akwai jini na biki, sannan akwai jinin rashin lahiya. Wanda wannan babin mala ya kulla shi ne domin bayanin wannan nau'i na jinin rashin lahiya. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، daga Aisha Allah ya kara mata yarda, Aisha take cewa kanat Fatimatu bintu Abi Hubaysh قالت فاطمة بنت أبي حبيش لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Wata mata da ake kira Fatima bintu Abi Hubaysh ta zo ta ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ya Rasulullah, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, ta ce inni la athuru, ni ina da matsala, ba na tsalkaka daga jini, ko da yaushe jini yakan zo min. Afa adamu salata, shin yanzu zan bar sallah shikenan an ɗauke min sallah? Tunda kenan kullum ba ta rabuwa da jini. Ita kuma abin da ta sani asali idan jini na zuwa ba a yin sallah, da haka take tambayar fatawa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa inna ma zalika irqun, wannan da ya same ki ba jinin al'ada ba ne, irqun, wata jijiya ce ta tsinke miki wanda ake ce ma al'azim, walaysat bil haidi, ba jinin al'ada ba ne. Fa idza aqbalat al haida, amma idan jinin al'adar ki ya zo miki, to a wannan lokacin faturki salata, sai ki bar sallah, tunda daman jinin al'ada yana hana sallah. Fa idza dhahaba qadruha, idan wannan alƙadari, wato adadin wannan kwanaki na al'ada suka ƙare, faghsili anki dama wa salli, ki wanke wannan jinin da gare ki, wato ki wanka, wa salli, sai ki ci gaba da yin sallar ki kamar yadda kika saba. A wannan hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya baiwa mace mai jinin istihada mafita, shine cewa ta linka lura a duk lokacin da jinin al'adan ya zo. Ya baiwa mace da ba ta da lahiya, ya ba ta mafita, ta lura a duk lokacin da jinin al'adan ya zo sai ta bar sallah. Idan kwanakin al'adar ta suka ƙare sai ta yi wanka, sai ta fara sallah. Kenan wannan hadisin zai nuna maka cewa mata masu jini na rashin lahiya za ka yi kasa su gida uku. Za ka yi kasa su gida uku. Kashi na farko, tana jini bai tsayawa tun daga farkon wata har ƙarshe, amma idan kwanakin al'adan da suka yi za ta ga kalar jinin ya sake. Shi ne fa'iza aqbalat haidatuki, tana cikin yin jinin, idan ya zamanto daidai lokacin al'adarta sai ta ga jinin ya canza, ya koma jini na kala al'ada, to sai ta yi ta aiki da wannan canzawar jinin har zuwa lokacin da zai sake komawa, ya tashi daga kalan jinin al'ada ya koma jinin rashin lahiya. Kenan sai ya zamanto tun daga farkon wata har ƙarshe tana jini, amma tana iya bambanta jinin guda biyu ta ɓangaren kaloli da siffofi. To wannan sai ta yi aiki bitamyiz, da tantance kala Da launin jini. Ana fahimta? Wannan kashi na farko ke. Kashi na biyu shi da jinin al'adar, jinin rashin lahiyar bai tsayawa tun daga farkon wata har ƙarshe, amma kuma ko da a kwanakin al'adarta kalar jinin bai sake ba. Kalar jinin ta rashin lahiya shi dai ne tun farkon wata har ƙarshen wata, ba ta iya tantancewa tsakanin jinin rashin lahiya da jinin al'ada. To a nan sai mu duba in ita wannan matar tana da kwanakin al'adar da duk wata a cikinsu take jini, to sai ta yi aiki da waɗannan kwanaki nata. Misali, ta saba duk wata 5 ga wata take fara jinin al'ada, to sai mu ce yanzu ke hukuncinki duk 5 ga wata sai ki dakatar da sallah. In 5 ga wata ta zo, kwana nawa kike al'ada? Kwana 3. Sai mu ce to zuwa 8 ga watan sai ta dakatar da hukuncin jinin al'ada. Idan sai ta yi wanka, sai ta ci gaba da sallah. Wannan tun da ba ta bambance kalar jinin, sai ta yi aiki da kwanakinta na al'ada da ta saba da su. To na uku din shi ne mai rikici, ba ta bambance kalar jinin, kuma jinin tun daga harkon watanta har ƙarshe duk jini ne, kuma ƙarshenta ba ta da al'ada guda tsayayya. Kamar misali wanda suke cima al-mubtada'a, wanda yanzu ta fara jinin al'ada, ba ta ma tantance wani kwanaki ne kwanakin al'adarta. To irin wannan sai malamai su ce sai ta rinka ɗaukar farkon wata. In ta ɗauki farkon wata, tunda ba ta san kwana nawa take yi ba ma, sai ta duba misali a gidansu, a danginta, galibi kwana nawa suke yi. Idan kwana 3 suke yi, ko misali kwana 7 suke yi, ko kwana 6 suke yi, sai ta yi aiki da al'adar galibin mutanenta. Idan sai ya zamanto da farkon wata ya kama, sai ta yi aiki da waɗannan kwanakin, daga baya kuma in suka ƙare sai ta saki. Allah sa an gane. قال حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف التنيسي، قال أخبرنا مالك، مالك ابن أنس أبو عبد الله إمام دار الهجرة، عن هشام بن عروة، daga هشام بن عروة ابن الزبير، عن أبيه، daga baban shi wanda shine عروة بن الزبير، عن عائشة، daga Aisha رضي الله عنها, wanda ita ce take rawaito wannan hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam. Babu ghasli damil haid, babin da za a yi bayani game da wanke jinin al'ada. Misali, mace ce a kwanakin da take jinin al'ada sai zamanto jinin ya taɓa tuhonta, sai zamanto jinin ya taɓa tuhonta wanda take sanye da su. To yaya za ta tsarkake wannan tuhon nata wanda jinin al'ada ya taɓa? قال حدثنا قال أخبرنا مالك، قال أخبرنا مالك عن هشام عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها أنها قالت، أسماء بنت أبي بكر take cewa
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata mata atat ne ko sa'alat, afwan, sa'alat imra'atun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta tambaye Annabi alaihi salatu wassalam. Sa'alat imra'atun, wannan me yake kira shi ilimin hadisi? Ha, darasin mu na yau bayan Juma'a, al-mubham. Kaga wannan mubhamul matni kenan ko? Ya zo a waɗansu riwayoyin cewa ita ce Asma'u ɗin da kanta, ita dai ce ta yi tambaya. Sai dai kawai nan ta ce wata mata ta tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, alhali kuma ita ce ta yi tambayar. Wannan yana cikin salon sahabbai a wajen rawaito hukunce hukunce daga Annabi alaihi salatu wassalam. Wani lokaci mutum shi da kanshi abin ya faru gare, ko shi yayi tambayar, ko a gaban shi aka yi, ko shi yayi abin, in ya zo ba da labari sai ya ce wani ya yi tambaya. Kaga shi ɗin wani ne ai, ba dole ba ne sai ya ce muku shi ne. Faqalat, ta ce, ya Rasulullahi, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, ara'aita ihdana, ta ce ka ba mu labari idan ɗaya daga cikinmu mu mata, idan ɗaya daga cikinmu idza asaba thawbaha dam, idan jini ya taɓa suturarta, tuhonta, jinin al'ada ya taɓa su, min alhaid, na al'ada, kaifa tasna'u, ya za ta yi wannan jinin da ya taɓa ta, me hukuncin shi, kuma ya za ta yi da shi? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam sai yake cewa, Idza asaba thawba ihdakunna ad-damu min al-haidi, idan jinin al'ada ya taɓa tuhon ɗaya daga cikinku, faltaqrushu, to ta karce shi. Faltaqrushu yana ɗaukar ma'ana biyu. Idan jinin yana bushe, to karkarewa ake nufi. Suturar jinin ya taɓa ta kuma jinin ya bushe, sai ta ga cewa ai wannan jinin al'ada ya taɓa suturarta. To asuli abin da ake nufi da shi a nan, faltaqrushu, ta sa ɗan yatsanta a kai hon, wato horcan, sai ta karkare jinin. An gane wannan? In kuma jinin yana ɗanye, wato bai bushe ba, sai ta karce shi. To shi ne ake nufi da wannan. Summa bayan wannan, litandahu bima'in, sai ta wanke shi da ruwa. Bayan ta karce ko ta karkare, sai ta wanke da ruwa. Summa bayan wannan, litusalli fihi, sai ta yi sallah a ciki. Kenan wannan ya nuna cewa jini wanda yake na al'ada ko kuma duk sauran ragowar jinin da yake najasa, to wannan in ya taba tuhon mutum, asali mutum yana wanke shi. A nan Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi. Qala, ya ce akhbarana Malik, al-Imam Malik ya ba su labari, an Hisham, daga Hisham ibn Urwa ibn Zubair, an Fatima, daga Fatima bintul Munzir, daga Asma bintu Abi Bakr radiyallahu anha. قال حدثنا أصبغ قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن عبد الرحمن بن القاسم أنه حدثه عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت. Kun ga a nan عن عبد الرحمن ابن القاسم أنه حدثه, babu annahu ai ko? To a karatun hadisi ana gaya maka za ka kaddara ta. In ka zo ka ce عن عبد الرحمن ibn al-Qasim haddathahu, to malaman sun san dan acaba ne ya shigo ilimin hadisi, ya shiga sharaba shanu. Aisha take cewa kanat ihdana tahidu, ɗaya daga cikin mu ta kasance tana jinin al'ada. Thumma taqtarisu dama min thawbiha inda tuhriha, jinin da ya taba suturarta lokacin tana jinin al'ada, sai ta karkare shi da ɗan akai horta ko kuma ɗan horcenta. Fataghsiluhu, bayan wannan sai ta wanke shi. Wa tandahu ala sa'irihi, sannan kuma sai ta bi ragowar zanan, sai ta yayyafa mai ruwa. Thumma tusalli fihi, sannan ta yi sallah a ciki. Me yasa take yayyahi? Wannan kawai babi ne na kore waswasi kawai. Wai lasuli ba wajibi ba ne. Ita sutura idan najasa ta taba ta, in ka ga gurin najasar sai ka wanke. Inda duk baka gani ba, to babu hukuncin komai a kanka. Sai dai ita a babin kora waswasi, kewayen wurin najasar ko kuma sauran ragowar zanen waɗansu ɓangaruruwa nashi, sai ta bi shi ta yayyafa mishi ruwa. Thumma bayan wannan tusalli fihi, sai ta yi sallah a ciki. قال حدثنا أصبغ, ya ce Asbagh ibn al-Faraj ya bashi labari, al-Misri, daga cikin mutanen Misra. قال, ya ce أخبرني ابن وهب, ya ce Abdullah ibn Wahab al-Misri ya bashi labari. Abdullah ibn Wahab al-Misri yana ɗaya daga cikin ɗaliban al-Imam Malik rahimahullah. Sannan kuma yana daga cikin masu riwayar Muwatta daga al-Imam Malik. Sannan kuma yana daga cikin Misrawa. Bayan ya samu ilimi ya dawo ƙasar Misra, ya ci gaba da ba da karatu. Al-Imam Zahabi cikin As-Siyar ya ce ya fara neman ilimi yana da shekara 17. Ibn Abdul Barr a cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi, kamar yadda muka saba bayani, ya kawo ƙissar da ta sa ya fara neman ilimi. Ya ce a farkon lamarin shi da ya tashi yana matashi, ya yi damuwa da ibada, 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 ibada. Zancen ilimi ba ruwan shi da neman ilimi. Wanda wannan kuskure. In mutum ya zamanto mai yawan ibada amma ba ilimi, to nan take shi ɗan zai batar da kai. Saboda ko dai ya jefa ka a bid'a, ko ya sa ka ka rinka yin abun da zai cutar da kai baka sani ba, ko ya zo ma ta babin waswasi. Sai za ku ga da yawa daga cikin masu waswasi matasa ne ko kuma mutanen da masu ibada ne, amma mafi yawa ba su neman ilimi. Sai ke ta wahala kan abin da bai kai ka wahala ba.
Yace yana nan yana ta wannan ibadar, baya neman ilimi. Yace kawai sai ya jiran shi, zuciyar shi ta fara mai kaikayi game da Isa ibn Maryam alaihi salam, annabi Isa. Ya fara samun shakku game da shi, ya za a ce Allah ya halicci mutum da uwa kawai ba uba da sauransu. Shine sai ya je ya tambayi wani malami, ya ba shi amsa, ya warware mai shubuhar. Yace sannan kuma zan baka shawara, in kana so kada shi dan ya gallabe ka, ka je ka nemi ilimi. To kuma sai ya zamanto ya karɓi shawara, kawai ya haɗa ina shi ina shi, ya yi garin Madina, ya je haɗu da sa Imam Malik rahimahullahu ta'ala, ya rinka neman ilimi a gurinsu. Daga cikin sa'ad da ya ci ma ya haɗu da sigaru tabi'i, waɗansu daga cikin yara daga cikin tabi'ai ya samu ya haɗu da su, ya ɗauki ilimi daga gare su. Kuma mutum ne asali mai arziki, ba talaka ba ne. Shi yasa ma daga cikin ɗabi'un shi yana irin ɗabi'ar Al-Layth ibn Sa'ad, yakan dubi malaman da suka zauna suna karantar da al'umma wanda ba su da damar shiga kasuwa ko yin aiki, sai ya rinka taimaka musu. Daga cikin su akwai Sufyan ibn Uyayna. Lokacin da ya rasu, aka zo aka gaya ma Sufyan ibn Uyayna cewa al-Imam Abdullah ibn Wahab ya rasu. Yayi istirja'i, yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace an yi ma musulmai gaba ɗaya rasuwa, amma ni kuma an min rasuwa ta musamman, saboda duk wata yana aika mai da albashi wanda yake tallafa mai don ya zauna ya ci gaba da karantarwa, kada ya rinka roƙo ko kuma ya rinka shiga bashi ko ya rinka shiga matsala. Daga cikin abin da zai birge ka a rayuwar Abdullahi ibn Wahab, ya ce ya ɗaukan makan shi alƙawali duk in yayi gulmar wani to sai ya azumin kwana guda, da ya ci naman wani sai ya azumi. Ba Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sauran ku su naman saura. Sai ya ga cewa abin da zai hana shi ya rinka gulma, in ya ci naman wani zai yi azumi kwana ɗaya. Ya ce sai kuma azumin bai ringa hana shi, tunda ya riga ya saba da azumi. Sai ya ce to yanzu duk in ya ci naman wani zai yi sadaka da dirhami ɗaya. Ya ce ba a jima ba sai ya bari. Kamar yanzu ka ce ma kanka misali, duk in ka yi gulmar wani za ka yi sadaka da shika 5. Ka tashi da sahe so ɗaya ka bayar, aka jima ka bayar, aka jima ka bayar, dole ka canza. Saboda yi ma kanshi babi na ainihin tarbiyya. Rahimahullahu ta'ala. Qala ta akhbarani Amr ibn al-Harith, yace Amr ibn al-Harith ya bashi labari, shi kuma yana riwaya an Abdurrahman ibn Qasim, daga Abdurrahman ibn al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, daga cikin zuri'ar Abubakar Siddiq kenan. Annahu haddathahu an abi, cewa ya bashi labari daga baban shi Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, an Aisha radiyallahu anha. Babu li'tikafi lil mustahada, babin da yake bayani game da hukuncin yin i'tikafi ga mace wadda take zubar da jini na rashin lahiya. Taban mace mai jinin al'ada ba ta yin i'tikafi, amma mace mai jinin, wato mai jinin al'ada ba ta yin i'tikafi, amma mai jinin rashin lahiya tana iya yin i'tikafi. قال حدثنا إسحاق قال حدثنا خالد بن عبد الله عن خالد عن عكرمة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف معه بعض نسائه. Cewa النبي عليه الصلاة والسلام اعتكف معه بعض نسائه، wani sashi daga cikin matan sun yi i'tikafi tare da shi. Me i'tikafi? I'tikafi shine mutum ka bar duk ababen da kake gaba ɗaya, ka dawo masallaci kai waɗansu kwanaki kana ibada, sallah, zikiri, karatun Qur'ani, baka hita baka zuwa ko ina, sai buƙata ta dole kamar shiga makewaya da sauransu. Wannan shi ake cewa itikafi, kamar yadda Alqur'ani ya zo da shi: wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kamar yadda Allah ya gai game da Annabi Ibrahim da Isma'il cewa an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Kenan zama a cikin masallaci da niyyar ibada, wannan shi ake cewa itikafi. Lokacin da itikafi sun da shi ta ƙarfi shine cikin azumin Ramadana, musamman a goman ƙarshe. Annabi alaihi salatu wassalam yana itikafi tare da wata daga cikin matan shi, wa hiya mustahada, Tana da jinin rashin lahiyan nan, tara dama, tana ganin jini yakan zubo mata. Farubbama wada'at wasta, wani lokaci ma takan sanya wani ba ƙarƙashin ta kamar tire, kamar faranti haka, tahta, sai ta sa kasanta, sai ta zauna, minad dami, saboda jinin da ke zubo mata, dan kada ya shiga ga masallaci. Sai zamanto akwai abin da take azawa, sai ta zauna a kan shi, ta yadda ko jinin ya zubo baya taba ƙasa, saboda jinin yana zuba sosai. Wa za'ama Ikrimatu, Ikrima ya ba da labari, anna Aishata, cewa Aisha radiyallahu anha a wata rana ra'at ma al-usfur, ta ga ruwan al-usfur. Al-usfur asalin shi wani icce ne wanda ganyen shi, wato gwabtan shi, akan yi rini da shi. To cikin rinin kana iya samun, in an yi rini wani lokaci yakan yi kamar kalar jajaja, ja wanda bai kona ba, ko kuma ya yi kamar yalo, wato masara masara, john john haka. Da haka al'usfur yana ba da waɗannan kaloli guda biyu. Don shi karan kanshi al'usfur ɗin kana samu wanda ganyen shi, hurin shi yakan yi yalo yalo, ko kuma ya zamanto wato jajaja wanda jan bai kuna ba sosai. Lokacin da Aisha ta ga waɗansu ruwa masu kalar usfur, faƙalat, ta ce, ka anna hadha, shi wannan ruwan kamar dai ruwa ne wanda kanat fulanatu tajiduhu, kamar irin kalar ruwan da ke zubo ma wancan lokacin da take rashin lahiya na ainihin istihaba. Kaga nan ta ce fulana, bata ga sunan ba, saboda hukuncin kawai take so ta yi bayani. Kenan wannan sai nuna cewa mace idan ba ta da lahiya, tana jinin istihaba, in dai za ta kimtsa ta shirya kanta ta yadda ba za ta ɓata masallaci da jinin al'ada, ba za ta ɓata masallaci da wannan jinin rashin lafiya ba, to ba laifi, tana iya yin i'tikafi. Musamman wannan zamanin namu wanda akwai ababe na zamani wanda mata ke kunzugu da shi kamar kushi da sauransu, wanda in ta sa shi ba matsala, tana iya ta yi i'tikafi din, ba matsala ba. قال حدثنا إسحاق. إسحاق ما شيء ابن شاهين، إسحاق ابن شاهين قال يتي حدثنا خالد بن عبد الله. يتي خالد ابن عبد الله wanda waɗansu suna ce mai Abul Haitham, waɗansu kuma sukan ce mai Abu Muhammad, wato yana da alkuniya biyu, Alwasiti at-Tahan. Wannan yana daga cikin mutanen da masu yawan ibada. Imam Ahmad ya kasance yana yabon shi sosai. Aka ce so huɗu ya sayi kan shi ga Allah. Ba Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna? To shi yadda aka yi ya sayi kan shi ga Allah har so huɗu shine azurfa yake sadakar ita wadda ta yi nauyin shi. A lokacin azurfa na da kima irin yadda zinariya ke da kima a yau. To sai a zuba azurfa a ɓangare ɗaya, shi kuma ya hau ɓangare ɗaya, abin da ya nauyin sai ya ɗauka ya ba da sadaka. Ya yi wannan so ɗaya, ya yi wannan so biyu, ya yi wannan so uku, waɗansu suka ce ya yi ma har so huɗu. Shi ya zaka ji a tarjamai suna cewa allazi ishtara nafsahu bil fidda, wanda ya sai kanshi, wato yayi sadaka da wannan dan Allah ya fanshe shi daga huta da wannan sadaka ne. Khalid ibn Abdullah kenan, Abul Haytham Al-Wasiti At-Tahan. An Khalid, shi ma kuma yana riwaya da Khalid, sunan shi Khalid kuma malamin shi Khalid, Khalid ibn Mihran Abul Manazil Al-Hazza Al-Basri. An Ikrima, daga Ikrima Maula bin Abbas, intaccen bawa Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, an Aisha, yana riwaya daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يزيد بن زريع عن خالد عن عكرمة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة ذكي تشيوا، اعتكفت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة، wata mata ta yi i'tikafi tare da Annabi alaihi salatu wassalam, wadda tana fama da rishin lahiya na istihaba, min azwajihi, daga cikin matan Annabi ne alaihi salatu wassalam. Fakanat tara dama, sai ta kasance tana ganin jini, wasufra, da waɗansu ruwa masu sauko mata kamar masara masara, yolo yolo, wattastu tahtaha, takan sanya wani tire ko wani kwano. Asalin attastu shi ne kwano, a takan sanya shi a ƙarƙashinta, wa hiya tusalli, a lokacin da take yin sallah, saboda kar ta ɓata masallaci.
Nan mala ya rawaito wannan hadisi da Qutayba, Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani Abu Raja. Qala ta haddathana Yazid ibn Zuray', ya ce Yazid dan Zuray' ya ba su labari, an Khalid, daga Khalid ibn Mihran al-Hazza, an Ikrima, daga Ikrima maula ibn Abbas, an Aisha radiyallahu anha. قال حدثنا مسدد قال حدثنا المعتمر عن خالد عن عكرمة عن عائشة رضي الله عنها أن بعض أمهات المؤمنين اعتكفت وهي مستحاضة. الإمام البخاري ya sake rawaitowa da isnadin shi har zuwa ga Aisha cewa ɗaya daga cikin matan Annabi alaihi salatu wassalam i'takafat, ta i'tikafi, wa hiya mustahada, tana da jinin rashin lahiya. Shi ne wa? Zainab bintu Jahash. Banatu Jahash suna daga cikin da suka yi fama da wannan matsala ta zubar da jini. An gane? Nan Bukhari yana riwaya daga Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbal. Qala ya ce haddathana Mu'tamir, ya ce Mu'tamir ibn Sulaiman ibn Tarkhan al-Basri ya ba su labari. An Khalid, daga Khalid ibn Mihran al-Hazza, an Ikrima, daga Ikrima maula ibn Abbas, an Aisha radiyallahu anha. Babun hal tusalli al-mar'atu fi thawbin hadat fihi. Babin da zai tattauna har ya halatta mace ta yi sallah da tuha wanda ta yi jinin al'ada a ciki. Wato mace ce take da sutura wadda ta sanya lokacin da take jinin al'ada. In ta tsalkaka daga al'adan nan, ya halatta ta yi sallah da wannan tuha. قال رحمه الله: حدثنا أبو نعيم قال حدثنا إبراهيم بن نافع عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, take cewa: ما كان لإحدانا إلا ثوب واحد تحيض فيه. Ɗaya daga cikinmu, wato daga cikin mata Annabi take nufi alaihi salatu wassalam, ba su kasance suna da wani tuha ba sai dai tuha guda ɗaya wanda suke al'ada a ciki. Ita ke nuhi da sai dai tuha guda wanda suke yin al'ada a ciki. Shin tana nuhin a sutura ne gaba ɗaya, kwamfule guda guda gare su, kuma a cikin shi suke al'ada? Ko tana nuhin suna da sutura da yawa, amma akwai guda ɗaya da suka ware wadda suke yin al'ada a ciki? Cikin biyu ɗin wanne hadisin zai ɗauka? A na ƙarshe. Baya ai hadisin Ummu Salama ya huce gare mu, wadda ta ce suna kwance tare da Annabi alaihi salatu wassalam a shinhiɗa guda, cikin malullubi guda. Lokacin da jinin al'ada ya zo mata, sai ta tashi, sai ta je ta canza kaya, ta sanya kaya da take al'ada. Idan kaga wannan ya nuna ba kwamfule guda guda gare su ba, suna da sutura, amma wanda suka ware ma al'ada shi da kwamfule guda ɗaya. To shi da abin da Aisha take nufi a nan, wallahu a'lam. Fa idza asabahu shay'un min ad-dam, idan wannan tuhon wanda suke al'ada a cikin shi wani abu na jinin al'ada ya taba shi, qalat biriqiha, gurin da jinin al'adar ne ya taba, sai ta tabo yawunta, miyau, da horcenta, fa qasa'athu bi dhufriha, sai ta karkare shi da ɗan yatsanta, wato da akai horta ko horcenta. Wannan saboda me? Damun yasir, ɗan jini ne kaɗan. Asali ma malamai fuqaha ce zuwa suke jini wanda yake na najasa, in ɗan kaɗan ne kamar ɗigo guda, la yadurru, bai cutarwa. Shi yasa nan take sa suke sa yawu su karkare shi. Dan daman ko ba karkare shi bai cutarwa, saboda ɗan ɗigo guda ne, ɗan kaɗan ne. Shi yasa suke cewa yu'fa an yasiri dami, jini wanda yake ɗan kaɗan ne, to ana mutu afuwa akan shi. An gane wannan? Al-Bukhari ya rawaito hadisin nan daga Abu Nu'aym Al-Fadl bin Dukayn قال حدثنا إبراهيم بن نافع أبو إسحاق المكي المخزومي عن ابن أبي نجيح، daga Ibn Abi Najih wanda shine Abdullahi ibn Yasar. Ibn Abi Najih sunan shi Abdullahi. Abu Najih din wanda shine baban shi sunan shi Yasar. An Mujahid, daga Mujahid ibn Jabr, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Abbas wanda ya yi dukkan tabi'ai sanin ilimin tafsiri.
Shi yasa Sufyan yake cewa idza ja'aka at-tafsiru an Mujahid fa hasbuka bihi. In dai aka zo ana binciken tafsiri aka ce ma Mujahid ya ce kaza, to shikenan, bato ya kare. Ina Mujahid? Ko ya hita? To a gaya mai aiki ya same shi. Duk wanda aka sa ma sunan shi, to ana son ka zan irin shi ne. An gane? Yawwa. Shi yasa aka ce suna fata ne. In ka samu ɗanka Muhammad alaihi salatu wassalam, to abin da kake fata ya zama irin Annabi alaihi salatu wassalam. An gane? In ka samu ɗanka Umar, to so ne ake zama zarumi, gwarzo, irin khalifan musulunci Umar bin Khattab radiyallahu anhu. In ka sami Abubakar kazalika. Ko da wannan zamanin da za ga mutane sukan samu ƴaƴansu sunayen malamai, to ba ka sa mai sunan malam kuma ka je kai kwancin ka ba, ya bi hanyar malam din. Misali, za ga akwai masu samu ƴaƴansu Shuraim, limamin Ka'aba kenan. To ɗanka alal aƙalla zan limamin garinku. An gane? Ko misali wani ya sama ɗan shi suna Albani. To kaga shi Muhammad Nasiruddin Albani shi ne shugaban malaman hadisi a wannan karnin namu. Muhammad Nasiruddin Albani, wancan ɗan ƙasar Albaniya ɗin, a wanda ya rasu a ƙasar Urdun. Ko kuma mutum ya sama ɗan shi Abbad ko kuma Fauzan. A wannan huɗu aiki ne. Wani a nan garin ya ce, yake tambaya ta wata rana, ya ce wai me yasa ya ga Sheikhul Islam mutane suka yawan sukar shi, ya ce in ya kamo yan ɗariƙa lokacin sai suna Ibnu Taymiyya, ɗan Shi'a Ibnu Taymiyya, Khawarij Ibnu Taymiyya. Sai ce to Ibnu Taymiyya nan ya kam akwai wani abu game da shi. Me yasa ya ga yan bid'a sun tsane shi? Nace abin da yasa ya shaƙe su a wuya ne, ba yadda suka iya. Duk wata bid'a har wanda suka zo bayan shi, in ka zo kana karanta maganganu sai kamar da su yake. Jama'atu Tabligh ba shi ma ba ta bayyana, amma sai wani malami ya rubuta al-Imam Ibn Taymiyyah wa Jama'atu Tabligh, a bayan shi kuma suka zo. Sai ya ce to wannan malamin ko lalle ya kai malami. Bayan wani lokaci sai ya kira ni ce ya samu ɗa ya samu suna Ibn Taymiyyah. Na ce to wallahi aiki ya same ka. Tunda Sheikhul Islam har yanzu daga zamanin shi zuwa ta malami irin shi ba. Har yanzu daga zamanin shi karni na 8 zuwa yau ba sake maimaita malami irin shi ba. Wallahu ta'ala al-musta'an. Ana Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, bab at-tibi lil mar'ati 'inda ghusliha min al-hayd. Babin da za a yi bayanin mace ta yi aiki da turare lokacin da ta zo wankan al'ada. Wato in ta zo wankan jinin al'ada ana aiki da turare. Ya za aiki da turaren, babin zai bayani. قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن حفصة عن أم عطية رضي الله عنها أنها قالت. أم عطية الأنصارية نسيبة كينا، ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, Nusaiba bintul Harith. Wannan matar tana daga cikin matan da suka taka, suka bayar da babbar gudunmuwa a tarihin musulunci. A harkar musulunci, kamin Annabi alaihi salatu wassalam ya hana mata zuwa wajen jihadi, tana daga cikin wanda suke zuwa wajen jihadi, saboda a lokaci akwai karamcin mayaka. Sannan kuma in an ce a rabu gida biyu, maza su zama likitoci kuma su zan masu jihadi, to masu jihadin ba su da yawa. Da haka sai ake biyawa da matan da asali ba yaƙi suke yi ba, amma in maza na buƙatar ruwa suke ba su ruwa, in wani ya jimu suke mai magani, saboda a lokaci akwai ƙaramcin mutane. To tana daga cikin matan da suke zuwa suna wannan aiki ne. Amma kuma duk da haka in ta kama, in wani kahiri ya bullo inda suke, sai ga sun ɗauki makami. Wato mata ne waɗanda sun yi namiji 1000 albarka a wani lokacin. Mata ne wanda sun yi sadaukarwar da daga cikin maza ma ba kowa ya yi ta ba. Kuma tana daga cikin wanda suka ƙware wankan gawa. Har bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam tana koya mata yadda ake wankan gawa, saboda su Annabi ya koya musu alaihi salatu wassalam. To shine nan Bukhari ya rawaito daga Abdullahi ibn Abdul Wahhab qala haddathana Hammad bin Zaid an Ayyub an Hafsa an Ummi Atiyya annaha qalat, take cewa kunna, mun kasance, nunha, Mu matan sahabbai ana hana mu. Wa ke hanin? Annabi alaihi salatu wassalam. An tahidda ala mayyitin fawqa thalath. Annabi ya hana mace alaihi salatu wassalam ta yi takaba akan wani mutum da ya mutu, takaba sama da kwana 3, illa ala zaujin arba'ata ashhurin wa ashara, sai dai in mijinta ne. In mijinta ne kuma wata 4 da kwana 10 za ta yi. Wato a musulunci in mace tana so ta yi takaba, wanda za ta yi ma takaba asali shine mijinta. In mijin ya mutu ba ta da ciki, za ta yi wata 4 da kwana 10. In kuma yana da ciki, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, to takabarta za ta kare ne da aihuwa. Ya mutu da sahe, ba mamaki zahin mutuwar ya tado da naƙuda, sai ta aihu kamin la'asar, to ta gama takaba, saboda tana da ciki. Shi takaba in mace na da ciki da aihuwa ake nisai, amma in babu ciki to a lokacin wata 4 da kwana 10. To duk in ba miji ba wanda ake ma wannan, in ɗan uwa ne to ba a huce kwana 3. An gane? To me ake nufi da takaba? Wato za ta ƙaurace ma waɗannan ababen da za a ambata. Shi ne na ɗaya, bayan zama na lokacin, wala naktahil, ba a sa kwalli, tunda kayan kwalliya ne. Wala natatayyab, ba a sa turare. Wala talbasu thawban masbughan, ba ta sa tuha wanda aka yi marini, illa thawba asbin, sai dai tuhon da ake kira na al'asbu. Thawba asbu shine idan aka zo za a rina kayan, akan kakkama wani guri sai a ɗaure, sai a rina su. In aka ida rinin sai a buɗe, sai ga ba su da kala guda. An gane? Wani lokaci misali za a yi rini da baƙi, in aka yi da baƙin aka kwance sai kaga yayi kaloli daban-daban. To wannan shi ake cewa saubu asbu. Su a lokacin wannan tuha in kasa shi ba tuhon ado ba ne. Kun san sutura, akwai tuhon da da kasa su ado kai. To irin wannan tuhar in mace na ta kaba ba ta sa su. Kamar yanzu misali da kaga mutum da gezner, ai ba kayan zama haka ne kawai na zama kawai haka. A galibi ya yi ado ne, ko da yan matar shi kwalliya, ko yana so ya tahi wani guri ya baje capacity suka ce ko. To galibi tuha ne na ado. To duk abin da yake kaya ne wanda da mutum ya za ce wane ya yi ado, to ba ta sa irin wannan kaya. Wa qad rukhisa lana inda tuhuri, sai ta ce amma an muna sassauci inda tuhuri, lokacin da mutum ya yi tsalki, wato ita mace in ta gama jinin al'ada, an muna sassauci idza ightasalat, in ta idza ightasalat ihdana min mahidiha, in ɗaya daga cikin mu ta yi wankan al'adanta ko da tana cikin takaba ne, an mata sassauci fi nubzatin, ta samu wani ɗan kaso, wani ɗan yanki, ko dai na auduga, wato kaɗa kenan, ko wani ɗan tsumma, ko abin da ya kama da wannan, min kusti azfa, wanda za ta sama turaren da ake ce ma kustu azfa, nau'i ne na turare. To sai ta ɗan shahwa shi ga audugar, ta sa shi ga auduga, sai ta rinka bibiyar wurin da adda jinin, kewayen wato al'aurarta, saboda akwai jinin al'ada yana da ƙarni. To don kore wannan ƙarnin an ba ta dama ta bibi gurin da jinin ya taɓa da sauransu, don ta kawar da wannan iska. Nan kaɗai aka ba ta dama ta yi aiki da turare in tana cikin takaba. To kenan kaga wannan zai nuna maka cewa ababen da attakaba, abu na farko shine mace ta zauna tsawon lokacin da ake yin takaba, ta zauna a gida. Idan ba ta da ciki, wata 4 da kwana 10. In tana da ciki, ta zauna sai ta aihu, tana gida ba ta hita. Asali kuma a inda suke rayuwa da mijin nan za ta zauna sai in lalura ta sa ta bar wannan gurin. Ɗaya kenan. Na biyu, duk abin da ya shahi abin da mace ke shafawa da sunan kwalliya ba a shafa. Babu makeup, ba jambaki, ba kwalli, waɗannan duka za ta ƙaurace musu. Sannan kuma duk abin da ya shahi dangin turare ba ta aiki da shi, sai dai in ta gama jinin al'ada abin da za ta iya shafawa a kewayen al'aurat saboda korar ƙarnin jinin. An gane? Sannan duk abin da ya shahi dangin ƙunshi, kamar yin lalle, kamar yin cadiye, ko abin da ya kama da haka, wannan duk ba za ta yi ba. Ana fahimta? To wannan asali shi ne ta kaba.
Sauran ababe da ake gai, in mace na da takaba ba ta shiga makewaya, ko in za ta shiga sai da dare, za ta sa babbakon kaya dole da sauransu, duk wannan kamar da su gehe, al'adu ne wanda sun ci karo ma da musulunci, saboda akwai azabtar da mutum a ciki. An fahimta? In muka zo dai babin takaba, insha Allah ta'ala bayani zai ƙara hitowa. A karatun Bulughul Maram mun yi bayani game da hadisan takaba insha Allah. To nan shi Bukhari abin da ya sa ya kawo wannan hadisin abu guda ɗaya ne, shine nuna cewa in mace na jinin al'ada, in ta ida za ta yi aiki da turare saboda kawar da wannan iskan jini. Ƙwararru sukan ce idan ta zo aiki da turaren ta yi a hankali, kar ta zuba da yawa, saboda zai iya cutar da ita ko zai zama ta sulali da sauransu, irin abubuwan da mata suke gaya ma junansu dai. Sannan kaga wannan hadisin ya nuna cewa in ba miji ba, to in mace za ta yi ma wani takaba kar ya wuce kwana 3, kamar babanta ko ɗanta ko wanta, ha irin waɗannan in ta musu takaba bai halatta fauka salasin, sama da kwana 3. Da an yi kwana 3 to shikenan. Wa kunna nunha an ittiba'il janaiz. Umma Atiyya tace su mata an hana su bin jana'iza, wato Annabi alaihi salatu wassalam ya hana su. Qala, sai malam ya ce wa rawahu Hisham ibn Hassan. Haka Hishamu ibn Hassan ya rawaito wannan hadisi an Hafsa, daga Hafsa bintu Sirin, an Ummi Atiyya, daga Ummu Atiyya, an Annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi daga Abdullahi ibn Abdul Wahhab al-Basri. Qala, ya ce haddathana Hammad ibn Zaid, ya ce Abu Isma'il Hammad ibn Zaid al-Azdi ya ba su labari, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Yana riwaya an Ayyuba, daga Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani. Wannan bawan Allah Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani yana daga cikin salaf, wato daga cikin magabata wanda tarihinsu yake ɗauke da ababen darussa masu yawa. Mutum ne wanda ana kyautata mai zato sosai gurin ikhlasi, kuma bai son a san shi. Kai yakan ce ma, ma sadaqa Allah abdun ahabba shuhura. Duk wanda yake son shuhura, irin kana so ka birge ɗin nan a san ka, ka zama tauraron zamani, ya ce to duk mai wannan ɗabi'a bai yi mu'amala da Allah da gaskiya ba, saboda in ibada ce Allah kake yi ba don mutane ba. Shi yasa Ayyubu yakan kwandare yana nafila, amma in aka zo lokacin asuba in ya tashi sai a ji ya ɗaga murya kamar dai yana nuna yanzu ya tashi da kwana. Bai son ka san yayi sallar, saboda ba dan kai bai, dan Allah. Sabanin da yawa daga cikin mutanen mu yau, mutum na har cikin sallah mutum yana selfie. Mutum me ma'anar wannan? Ya je umara ɗakin Ka'aba yana nafila, ya ce mun amshi kai min hoto. Yana karanta Qur'ani ai mai hoto. Yana dawafi ai mai hoto. Yana dawafin da kanshi yana addu'a, yana addu'ar kowa na ji, Allah fulus, Allah fulus. Wani ya ce wai matan shi Allah ya haɗa kansu, duk wasu ya gaya duk duniya ta jiya, kuma yana dawafi yana nuni. Wannan babu alamun ikhlasi a cikin wannan. Shi yasa shi Hammadu bin Zaid din yake cewa ya zamna da malamai da yawa, ya ce amma bai taɓa ganin malami wanda yake falala da kiyaye sunna kamar Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani. Daga cikin abin da ke baka mamaki nashi wanda ke nuna maka bai son shuhura, kuma yana yin abu bai son a gani, ya yi son yayi dan Allah, shi ne lokaci in ya zo yana wa'azi, wani lokaci kuka yakan yi yunkurin zo mai, sai kawai ya maida shi kamar tari ya kama shi, dan kana gane yana kuka. Wata rana da kukan ya gallabe shi, hawaye suka zubo, jama'a suka gane kuka ne yake, sai kalle su ya ce, ya ku mutane, ya ce kun san in mutum ya tsuwa hawayenka a kusa suke. Ba ku dole wannan game da tsohi ba? In mutum ya irin tsuhon nan, za ka hawayen shi a kusa suke, ɗan tsokanar za ka yi sai ga yana kuka. To sai ya nuna kamar shi ma yanzu ya kai irin wannan mataki na ainihin tsuha ne, dan da ya ɓadda shiga. Haka wata rana shi Hammad bin Zaid yake cewa ya saba ya hita tare da shi za su je kasuwa. Yace in sun kama hanya, in an zo da sai ya ce mu yi nan, sai ga hanya mai sauƙi wanda sun bi da sai kasuwa, sai ya ta kwanoni, Ya sha kwana nan, ya shiga nan, ya hita nan. Saboda me? Bai son mutane su gan shi, a yi ta nuna shi, a ce ga malancin, ga malancin, ga malancin. Bai son irin wannan. Ya yi son ya shiga kasuwa a ɓoye, ya hito a ɓoye, ta yadda ba tare da wani ya gan shi ba ko abin da ya kama da wannan. Asali wannan Yazid ibn al-Walid abokin shi, ana nan sai ya samu khalifanci. Kamar a yau ne a ce abokinka ya zama shugaban kasa, ai shi kake kun samu hanya ko? To sai aka je yana addu'a, yana cewa ya Allah ka mantar da shi ni sai ya gama mulki, kada Allah ya sa ya tuno da ni. Saboda in ya tuno da shi, ɗaya daga cikin abu biyu, ko ya naɗa shi a wani matsayi, shi kuma ba zai karɓa ba, ƙarshen su samu matsala, ko kuma ya ce ya kwaso wani arziki ya ba shi, kuma ba zai karɓa ba. Da haka yi addu'a ya ce Allah ka mantar da shi ni. Wata rana Ayyubi yake ce ma mutane, yana musu wa'azi, ya ce ban taɓa ganin mutumin banza ba kamar makaranci alƙur'ani wanda yake faji. Mutum ne ka karanta ƙur'ani, kana da ilimi, amma mutumin banza kake. Ka hardace ayoyin da ke hana cin haram, amma kana cin haram. Ka hardace ayoyin da ke nuna riƙe amana, amma kai baka riƙewa. Ka karanta ayoyin da ke nuna yaudara ba kyau, amma kai kana yi. Yace bai taɓa ganin mutumin banza ba irin lalataccen makarancin Qur'ani, wato lalataccen malami. Har yake cewa na so a ce a duniyan nan na rayu har na mutu ba wanda ya san sunana, amma kaga da Allah ya kaddara sai an san shi, gashi an san shi, har yau muna karanta tarihi. Dan haka samun ɗaukaka ko shuhura bai buƙatar sai ka wahalar da kanka. In Allah ya so ka ɗaukaka, ko cikin kwalba kake, wallahi sai an san ka. Wani kawai wata ran zai zazzago kwalba a ganka a ciki. Amma Allah ya kaddara ba za a san ka ba, to ka daina wahala. Duk abin da ka yi, wallahi ba za a san ka ba. An Hafsa, yana riwaya daga Hafsa wadda take bintu Sirin, an Ummi Atiya, daga Ummu Atiya al-Ansariya radiyallahu anha. To babin ya tsaya a nan kuma lokaci ya dahi, sai mu kwana nan insha Allah. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.